Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mun san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ƙwarai da gaske ta haye rijiya da baya, wanda a lokacin da ake murza wannan wasa ma ta ma faɗa rijiya, amma dai ta fito ta kuma haye wannan rijiya baki ɗaya, inda ta samu nasarar ɗiban maki 3 a kara da Southampton a filin wasan ta na St Mary's, kuma ta ci gaba da jan ragamar teburin gasar ajin Premier yanzu, inda ta ƙara tazarar makin zuwa maki 8 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wacce ke mataki na biyu tare da riƙe kambun wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi yadda ƙungiyar ta Liverpool ta haye rijiya da baya, rawar da ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool ya taka a wannan kara, duka za mu dube shi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kafin ko mu dangana kan furucin ɗan wasan, inda ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyarsa ta wato Liverpool da kuma ƙungiyar da take fafutuka da ita wato na Manchester City a daidai wannan lokaci. Za mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich Town. Tabbas Ruben Amorim ya kama aiki a cikin sansanin Manchester United, amma sai dai sakamakon ya yi ɗaci wa magoya baya da dama a cikin sansanin ƙungiyar, saboda ba abin da suka yi tsammani ba ƙwarai da gaske. Sun yi tsammanin mai horoswan ya fita ne ƙungiyarsa ta taka rawar gani a wannan kara su kuma samu nasarar casa ƙungiyar ta Ipswich ƙwarai da gaske. A sansanin Real Madrid za mu dubi bayanai nan ma fa tabbas, inda ƙungiyar ta Real Madrid ta riga ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Leganes a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ta kuma ita ma ɗinke tazara tsakaninta da Barcelona a saman wannan teburi na gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi rawar da jerin 'yan wasan Real Madrid suka taka, musamman Arda Güler, mutumi na ba dan benci ƙwarai, ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan kara, kuma za mu zo wannan kara da Real Madrid ta yi domin duba na tsanaki dangane da rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka taka, tare da kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti da ƙungiyar ta Real Madrid, har ma da ba'asi da shugaban ƙungiyar ta Real Madrid wato Florentino Perez ya bayar dangane da kin zuwa bikin ba da kyautar Ballon d'Or da suka yi na shekara ta 2024 ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan bayanai, za mu dangana birnin Barcelona mu ka bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar, musamman bayan gwagwarmayar da ta yi na barin maki a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ta wato wasan da suka fafata a ranar Asabar kenan da ƙungiyar da suka fafata wato Celta Vigo a birnin Vigo ta ƙasar Sifaniya. Za mu dubi raunukan jerin 'yan wasa Roland Araujo, Eric Garcia, Ferran Torres, Lamine Yamal duka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske, da kuma ƙwarin gwiwar da mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick yake da shi kan ɗan wasansa na baya Jules Kounde bayan kuskuren da ya tafka. Za mu ji bayanai a sansanin Arsenal, musamman ba'asi da ɗaya daga cikin fitattun tsaffin 'yan wasa da suka murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila Gary Neville ya bayar. A sansanin City ma muna ɗauke da bayani tak guda ɗaya dangane da shirin ƙungiyar na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman watan Janairu na shekara ta 2025. Sansanin PSG ma za ka ji bayanai tabbas kan maganar raunukan 'yan wasa Nuno Mendes, Goncalo Ramos da kuma Presnel Kimpembe, har ma da Lucas Hernandez na ƙungiyar gabaki ɗaya a cikin wannan tattauna insha Allah. Amma kafin mu je ko ina, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman wa jerin mutane, musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Akwai ɗan gata na ƙungiyar ta Real Madrid, tabbas sakamako ya shiga hannun ƙungiyar ta Real Madrid, kuma sakonsa shi ma ya shigo ya a saka data a ci gaba da ka bayanai dangane da kungiyarsa ta wato Real Madrid, fafutukarta na wato dawowa kan ganiyarta a wannan mataki. Muna godiya 100% ɗan gata na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, har ma da mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wato Sofyan Daba, wato maji daɗin ƙungiyar kenan ta Barcelona, kamar yadda ya jaddada mun. Tabbas kai ma saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Baka da matsala ko na minti guda in dai kana shafin kurra, za a baka bayani har sai ka ce ya ishe ka ka turi. Insha Allahu makwa zaka gamsu kuma ka ce tabbas a ƙara maka washe gari da safe, saboda zaka samu cikakken bayanin da kake buƙata. Hasali ma muna iya sama maka sauƙi, zaka daina bincike, saboda mun kamar yadda Mubarak bana na Real Madrid shi ma daina bincike gabaki ɗaya, sai kai baccin ka kawai ka tashi kaga faifan bidiyo ya dira, sai ka ci gaba da shanta kawai a yanda aka kawo maka ita ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kai ma ajiye wannan bayani a daidai wannan gabar, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, nasarar da ta samu na haye rijiya da baya tare da doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool dai a wannan mataki, kamar da na faɗa, gaskiya ta haye rijiya da baya ne. Don lokacin da ake murza wannan wasa kan ma ta tsinduma cikin rijiyar ne. Abin da na saba faɗa, ba wai sun taka rawar gani ba ne, amma magana ta gaskiya shine baya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton ta zira ƙwallon ta na biyu, wanda mun san wannan ƙwallo na farko da suka zira akwai ƙorafe-ƙorafe tare da alamomin tambaya da aka sanya kan wannan ƙwallon, amma fa bayan nan.
Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta mamaye wannan wasa gaba ɗaya. Maganar gaskiya kenan. Kuma dama idan dai har za ta mamaye wasa, nagartan 'yan wasa da take da su, musamman wannan ɗan ƙasar Masar ɗin Muhammad Salah, duk inda kuka bar shi ya ga wani wuri kawai za a samu matsala ne kai tsaye a wannan wasa da kuke fafatawa. Kaga da aka saro ƙwallon da Ryan Gravenberch ya timo masa wannan ƙwallon, ba ɓata lokaci, mai tsaron ragan bai san waye ba ne, shi yasa ya tsaya yana wasa, ƙwallo suka tsakko ta a raga, kenan. Magana ya riga da ya kare. Kuma dama abin da ake buƙata kenan, musamman la'akari da cewar yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta riga ta tafka kurakuran da ya kamata ƙungiyar ta Liverpool ta sani ta mata dogon nisa a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kana iya alakanta gwagwarmayar da Liverpool ta a wannan karawa da maganan gajiya da 'yan wasan ta sun gaji, saboda wasu daga cikinsu ba su dawo daga sansanin ƙungiyoyinsu na ƙasashe da wuri ba, wasu jurin 'yan wasan sun dawo kuma ba su samu cikakken atisayen da ya dace domin su samu kansu a mataki mai kyau na tunkaran wannan wasa ba. Amma dai magana ta gaskiya shine 'yan wasan ƙungiyar tabbas sun gwagwarmaya a wannan karawa, babu wannan kuzarin da suka saba bayarwa, ba su kuma ba da abin da ake buƙata ba kai tsaye, musamman a farkon wannan wasa. Amma magana ta gaskiya shine sauye-sauyen da Arne Slot yi, ta inda yake burge ni kenan, yana karanta wasansa shi a koda yaushe, yana yin canji ɗaya biyu zaka ga abubuwa sun sauya. Kuma shigo da ɗan wasa Luis Diaz zai da shi da Alexis Mac Allister sun sauya yanayin da ƙungiyar ta Liverpool take buga wasa gabaki ɗaya a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na gaya maka abin ya tafi musu yadda suke buƙata, musamman bayan wannan ƙwallon na biyu da Southampton ta zira. Kuma dama kamar da ka sani, karamar ƙungiya in dai ta shiga gaba a irin wannan karawa, gida za su koma su tare. Kuma in dai zaka koma ka tare gida, karawa da manya-manyan kungiyoyi irin su Liverpool za su yi ta kai maka hari ne kamar a Iraki ko a Gaza ne ko kana ƙasar Rasha ne, ba za ka sani ba. Kawai harin za a yi ta kai ma, sai dai kai ta kanka. Kuma a garin yin ta kankan nan komai yana iya faruwa. Kuma irin wannan abu da ya faru shine abin da zai iya faruwa idan ƙungiya tana ɗauke da 'yan wasa masu nagarta irin su Muhammad Salah a cikin tawagar. Akwai dalilin da yasa tunda wasan ta sauya shi kaɗai ne ya magana a cikin ta. Akwai dalilin da yasa, saboda shine kan gaba a cikin jurin 'yan wasan da suka murza wannan wasa gaba ki ɗaya a sansanin Liverpool ma. Menene Ibrahima Konate buga? Ko shi ma Conor Bradley da mai gurbin Trent Alexander-Arnold kawai da ya buga ne dan bin ka'ida shikenan, amma ba ya wani takamaiman ƙoƙari ba ne na musamman, magana ta gaskiya. Shi yasa shi menene Alkasim babban damuwarsa kenan a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool. Suna haye rijiya da bayan lokuta daban-daban daban-daban. Kuma matsalar shine ba za ka ci gaba da tafiya a haka a koda yaushe ba. Dole akwai ranar da za a zo kana buƙatar nagartan ka yi aiki. Amma kuma na zo na fahimci wani abu. Kakan wasan tana da tsayi. Wasanni suna da dama da ke tafi. Dole ne kowa sai ya san yadda zai yi ya rage ɗan kuzarinsa da yake da shi, ya daidaita shi saboda kar ya ba da shi gabaki ɗaya kafin lokaci ya zo mai muhimmanci. Dan ka san daga shekara ta juya, musamman a gasa irin gasar cin kofin zakaru, lokacin abubuwa za su ɗau ɗumi. To idan 'yan wasan ka sun ƙare a wannan matakin, ya za ka kenan? Nazarin Arne Slot kenan watakila a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin. Ina yi mai uzuri ƙwarai da gaske. Kasan wani lokaci in ka zauna ka kalli abubuwa za ka gane masu horaswa sun san me suke yi. Amma mu kuma dama da yake mun san matakin da kowace ƙungiya take, mun san kun iya kuna fafutukar neman lashe kofi, muna tsammanin ku dinga taka rawa a wani mataki, shi yasa za mu zo mu yi ta korafi a nan wajen. Kwarai ku da gaske. Amma dai in har za su ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki suna fito da sakamako, Arne Slot ba zai korafi ba ko na minti guda. Kuma haka nan za mu zauna mu ci gaba da korafin mu, suna kwasan maki, suna doki abokan karawa, suna haye rijiya da baya har zuwa matakin da suke son kaiwa. Tun da gashi yanzu haka a hakan sun yi fintinkawa kowa a gasar Premier. Yawwa, dan yanzu suna lissafin tazaran maki 8 tsakaninsu da City ba, da Arsenal dama tazaran maki 9 ne. Kaga mako mai zuwa idan suka tunkari Manchester City suka kwashi maki a kansu, ya zama da cewa an shiga matakin tazaran maki 11. Ina ganin ka ba sai dai a fara sai wata rana kawai masoyi zan barka. Abinda gasar Premier zai yi Manchester City kenan kawai. Billahi lazi sai dai su yi wannan wakan ban kwanan kawai. Kowa ya ɗauki jakarsa, ɗaya ya gabas ɗaya yamma, ko kudu da arewa ma za su yi, gaskiya za su yi. Dan ba na ganin akwai wata ƙofa wa City yanzu idan suka kuskura Liverpool ta doke su a wannan kara. A tayi muni fa a canjars. A canjars, amma kuma matsalan shine ta ina zaka takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool birki a halin yanzu, ta ina zaka takawa dan wasa Muhammad Salah birki a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. To shine inda babban matsalan yake, saboda yanzu haka Mo Salah barwar da yake taka ba wai ta tsaya a cikin gida ba ne ba. A wasannin da ya buga a wajen gida yanzu haka in ka cire ƙwallayen da zira a filin wasa na Anfield, yanzu ya zira ƙwallaye 100 A wajen gida a cikin sassanin Liverpool, a wasannin da suka fafata a waje, kamar yadda kaga sun tunkari Southampton a filin wasanta na wato St Mary's ɗin kenan a wannan mataki. Wannan ƙwallo da ya zira a bugun da kai sai mai tsaron gida shine ƙwallon sa na 100 a wajen filin wasa na Anfield. Tun lokacin da Salah ya sauya sheka a shekara ta 2017 daga Chelsea zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ko daga Roma zuwa ƙungiyar ta Liverpool, tun daga wannan lokacin zuwa yanzu, daga shekara 2017 zuwa yanzu, shekara nawa kenan? Bakwai? Eh, bakwai, tun da yanzu muna da 24, saura shekara 3 akai 2027. A shekara 7 bawan Allah nan ya ci ƙwallo 221, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 99 a wasanni 366 da ya buga. To kuma sai menene zaka ci a kansa? Dan dai kawai dan Afirka ne na gaya maka, billahi ladhi dan yankin mu ne kawai shi yasa aka rena shi. Kuma ka sani kafin ƙarshen kakar wasa ta bana dole ne zai ƙara waɗannan yawan ƙwallaye, sai dai in ya mutu ne ko kuma ya samu rauni wanda ba fata muke ba ko na minti guda. Amma Mo Salah yana ƙwallon da ba a ziga shi ya kai matakin da wasu ƴan ƙananan mutane ma suke yi ba su kai shi ba ake ziga su. Har wani yana da daman da zai bugi ƙirji ya kalle mu ya ce mana Salah ba fitaccen gwarzon ɗan wasa ba ne a gasar ajin Premier da kuma duniya ma baki ɗaya. Troy Deeney na mu ya rena gaba ɗayan mu ƴan yankin nahiyar Afirka rena, ba Mo Salah shi kaɗai ba. Mutum Troy Deeney, wai Deeney kan ma gaba ɗaya ƙwallon wai ci ne ma tarihin sa Murzali da maganar tun farko ma. Kai Watford ɗin ma duka. Watford ba ƙwallon sa gasar ajin Premier 500 da wani abu ne ba. Ato Salah a tarihin gasar ajin Premier zaka yana cikin jerin 'yan wasa 10 na farko da suka fi zura ƙwallo a wannan gasar gabaki ɗaya. Sai ka zo kana gaya min wai menene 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 a cikin su duka su Thierry Henry ne fa a wajen. Thierry Henry, Robin van Persie, Wayne Rooney, su Alan Shearer su ne a cikin lissafin gabaki ɗaya. Ya rena mana wayo. Amma dai a wannan mataki ko shi karan kansa Muhammad Salah ya ce fa akwai sauran rikici gaskiya. Ya ce kada mu kuskura mu cire ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a cikin jerin ƙungiyoyi da ya kamata a ce sun lashe wannan kofi na gasar ajin Premier a ƙarshen kakar wasa ta bana. Salah ya bayyana cewa Manchester City Manchester City ne. Yawwa, suna fuskantar gwagwarmaya a halin yanzu ƙwarai da gaske, amma ya sani za su mai da martani. A cewar Muhammad Salah ya ce ƙwarai da gaske suna da 'yan wasa masu nagarta, suna da mai horoswa mai nagarta, kuma yana fata tare da addu'an cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta sha gaban ƙungiyar kuma za ta samu nasara a kanta a mako mai zuwa, domin ganin cewar sun inganta tare da ƙara tazarar da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan teburi ƙwarai da gaske. To kaji bayanin Mo Salah na ƙungiyar, ya ce sun san za su mai da martani ƙwarai da gaske, City za su mai da martani. Salah sai kun jajirce. Yau sai kun jajirce, amma su ma ba sai sun jajirce dan su ne da aiki yanzu, ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Kawai shi ne suna cin ƙwallo hankalinsu a kwance dai. Farkon wannan wasan kan sun yi ƙoƙari karansu da Southampton ɗin nan, amma da aka yi nisa ne kawai Southampton sai suka ƙwace wasan suka zara ƙwallaye biyu shikenan. Amma da yake kuna da Mo, ai ba mu isa mu ce komai ba, sai dai kawai mu yaba muku saboda wannan fitaccen dan wasa wanda yake ci gaba da daga tutar nahiyar Afirka, dan ba na ƙasar Masar ba ne kawai. Su Didier Drogba sun yi, su Samuel Eto'o duka sun taka rawa, Papiss Cisse duk sun ba da gudumawar su ƙwarai da gaske, har da George Weah, tunda shi kaɗai ne ɗan wasan da daga nahiyar Afirka ya lashe kyautar Ballon d'Or. Amma dai Muhammad Salah ma yana taka rawan da ya kamata a jinjina masa a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool saboda irin wannan guduma da yake ba ƙungiyar, musamman a wannan kakar da suke fafutukar neman mai lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kai bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu karɓi wannan sako, duk da na Abba yana ta kira na muna ta saɓani. Ranar Asabar na je ƙwallo, Lahadi kuma na sake zuwa ƙwallo ka sake kira na, na dawo kuma kai na zafi, ina kallon ƙwallon Manchester, ina kallon Madrid, ina kallon Madrid, kai Allah dai kyauta. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu karɓi wannan sako, albashi idan mun dawo sai kuma mu dangana birnin Manchester, sansanin Manchester United.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya.
Domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki tare da sansanin Liverpool, mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United birnin Manchester, karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, da duk da cewar ba a wannan filin wasa aka murza wannan wasa ba. Manchester United, kamar da ka sani, wannan wasa tun tashi 1-1, amma magana ta gaskiya shine tawagar mai horoswa Ruben Amorim, wanda sabon mai horoswa da ya kama aiki kenan a cikin sansanin ƙungiyar, gwagwarmaya suka yi, musamman mintuna 45 na farko a wannan wasan na ga maka. A nan kam Ipswich Town ce ta mamaye ƙwallo. Idan ka cire musamman ƙwallo da ɗan wasa Marcus Rashford Dizra, shikenan abin da suka yi gabaki ɗaya. Hasali ma a ƙarshen wannan mintuna 45 ɗin kafin karkare su, sai da suka nemi mai tsarara ga Andre Onana cire wata ƙwallo mai kyau kafin suka tsira da mutuncinsu a wannan karawa. Wanda na gaya maka dai Allah ne kawai da rabo ya hana Ipswich Town samun nasararsu na farko a filin wasansu a wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Magana ta gaskiya shine mai horoswa Ruben Amorim dole ne mu masa uzuri, dole mu bashi lokaci, amma ya burge ni saboda ya gane cewar tawagar 'yan wasansa sun fuskanci gwagwarmaya a mintuna 45 na farko. Ya gane cewar ana buƙatar sauye-sauye, bai ɓata lokaci ba ya sako ɗan wasa Luke Shaw da Manuel Ugarte, wanda sun sauya abubuwa a tsakiyar fili, sun taimaka wa United wajen ganin cewa ta riƙe ƙwallo ƙwarai ku da gaske, tunda abin da yake buƙata kenan, shi salon da yake so ya buga kenan, kuma abin da yake ƙoƙarin aikata kenan a cikin sassanin ƙungiyar. Dan bayan shigar Luke Shaw da shi da Manuel Ugarte, United a mintuna 45 na biyu ta samu kashi 70 na mamaye ƙwallo a wannan wasa gabaki ɗaya. Ta mallaki ƙwallo kashi 70 a wannan wasa. Kuma da wuri ya wuri mai horaswan ya yi yunƙurin inganta abubuwa, saboda ya gane tun lokacin da aka zura wannan ƙwallon shikenan United bata ƙara yin wani abin kirki na ganin sun je sun zura wannan ƙwallo ba. Kuma kamar da ya faɗa, a sansan atisayen ƙungiyar duk sun yi wannan atisaye na irin wannan zura ƙwallo da kaga sun yi, amma Diallo ɗauka ya ba wa Bruno, Bruno ya bashi ya fita ɗan yanki ɗaya biyu ya fita kuma ya saro ƙwallon a zira ta a raga. Duk da Amad Diallo na kan ganiyarsa ƙwarai da gaske a wannan kakar, kuma shi ba ruwansa kowa mai horaswa in dai ba shi dama yana nuna bajinta a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Amma dai tun daga nan ba su ƙara komi ba. Ya yi yunƙurin samun wani abu a gaban raga inda ya sako Joshua Zirkzee da Rasmus Højlund a mintuna 20 na ƙarshe a wannan wasa. Amma me hakan ta haifar? Babu wani mafita wa Manchester United, ba su kuma nuna wani yunƙuri na ganin sun zira wannan ƙwallo ba, magana ta gaskiya. Kuma kamar yadda menene sunansa Roy Keane, tsohon ɗan wasan Manchester United da bayyana, ya ce dole ne mu bawa Ruben Amorim dama, dole ne kuma a yi haƙuri. Kuma babban matsalar ƙungiyar a wannan mataki, kamar yadda ya faɗa, shine wannan matsala na zira ƙwallo, shine babban matsalar. Ya ce ko kaɗan gagarumin matsala ne wannan a cikin Manchester United, babu wani abu da suke da zaka gani ka ce ka gamsu da shi ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kuma wannan kamar yadda ya faɗa yana ɗaya daga cikin dalilan da na bayyana cewa wannan wasa ba za a zira ƙwallo da yawa ba. Idan baka manta ba, na yi wannan bayani ƙwarai da gaske. Ibrahim Dawakin daga ne kira ne ya ce wai na musu baki kaza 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 wa mutuwa da ba maganar yin baki ba ne ba fa, an riga an yi ittifaki.
Kwarai ku da gaske an yi ittifaƙin cewar duk mai horas wanda ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin nan guda shida na farko suka kawo a tsakiyar kakan wasa ko bayan an fara kakan wasa yana fuskantar gwagwarmaya a wasansa na farko kuma ba a zira ƙwallaye da dama. Kaga mai horaswa Jurgen Klopp lokacin da ya zo 0-0 ƙungiyarsa ta Liverpool ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Arsenal lokacin da Arteta ya kama aiki a tsakiyar kakan wasa sun je filin wasa na FC Bournemouth sun yi 1-1. Kaga mai horaswa Thomas Tuchel, tsohon mai horas da 'yan wasan Chelsea, shi ma a Chelsea da zo karawansu da Wolves babu ƙwallo a raga aka buga wannan wasa. Haka Antonio Conte shi ma a Tottenham abin da ya faru kenan. Nawa Antonio Conte shi ma 0-0 suka buga da Everton a filin wasa na Goodison Park. To kaga shi ma wannan 1-1 akai, wanda duk masu horaswan kamar da bayanai suka nuna suna yunkuri na ganin sun fahimci tawagar su ne, kuma babban abin da suke tisa a gaba shine kada ƙungiyar su ta yi rashin nasara. Kuma shine abin da shi ma Ruben Amorim ya so a wannan kara ƙwarai da gaske. Ba ina ga muku yana dariya kullum ba, a radio na garin sa ya lalace. Ya ji haushi ƙwarai da gaske, ya fusata kuma bai ji daɗin abin da ya gani ba. Mintuna 45 na farko na ga yana korafi kan gurbin da ɗan wasa Ahmad da menene sunansa Diogo Dalot ya sa kansa. Bayan hutun rabin lokaci ma, kafin hutun rabin lokaci na ga yana masifa Onana ta za a tima masa ƙwallo a ajiye ta a buga. Za mu zo kan kalaman sa yi. Za ka ji bayanin da ya bayar. Amma dai Roy Keane, tsohon ɗan wasan Manchester United, ya bayyana cewa ya yi imani Manchester United tana da tawaga mai ɗauke da nagarta, amma tambayan shine za su iya shiga jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a ƙarshen kakar wasa ta bana? Roy Keane ya ce a rado ba zai taɓa yiwa ba. Eh, ƙwarai da gaske ce abin yana nan ƙarara a fili ƙwarai da gaske. Yanda muka san su dai a ƙarƙashin jagorancin Ten Hag ɗin nan su ne, kuma abin da kake tsammani ko da shi kake gani a cikin tawagar, rashin nuna nagartan da suke ɗauke da shi shine babban matsalar su a cewar Roy Keane. Kuma wallahi haka ne. Yau abin da muka yi tsammani, kaga ni dai ina zaune a nan ne bayanin cewa ga abin da yake tafe, kuma haka aka same shi. Kuma in kai maganar zira ƙwallayen nan, ƙungiyar nan fa yanzu a wannan kakar, ko in ce wasannin su guda 19 da suka gabata ƙwallo 17 suka ci, ko in ce wasannin su guda 17 yanzu da suka gabata sun ci ƙwallo 19. Shine inda lissafin yake. Tunda mun yi bayani a faifan bidiyo na baya na cewa suna da ƙwallo 16 ne, ko suna da ƙwallo 18 a wasanni 16 da suka fafata da suka gabata. Ƙwallo 18 a wasa 16, in kaɗa da wannan ya zama wasa 17 ƙwallo 19 kenan. An samu matsala. Ba zira ƙwallo kan babu labari, babu maganar matakin nasara a cikin jerin ƙungiyoyi guda biyu a birnin Manchester. Ku daina guduwa fa, ku ce wai City ne suke gwagwarmaya a radon Allah har da ku. Kun dai canja mai horo su. Ana ji Muhammad Ma'azam ba da aka tashi a wasan muna magana da shi, yanda yake magana kawai ƙasar ransa ya ɓaci. Bai ji daɗin sai ce ya ɓata lokacinsa ya zo ya kalli wannan wasa. To haka za a yi ta haƙuri. Amorim sai an yi haƙuri, an ba shi lokaci kafin a samu abin da ake buƙata. Kowa abin da yake kira wa Ruben Amorim kenan a halin yanzu a cikin sansanin Manchester United. Bari mu ji kalaman wannan mai horaswa. Ruben Amorim ya bayyana cewa a shi nasa ganin 'yan wasansa suna tunani da yawa ne a lokacin da suke murza wasa. Nazari suke kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Suna nazari in bashi ne ko kar in bashi, ce shi ya ji a jikinsa. Yawa ba wai akan matakin ma suna da ƙwallo ba ne, a ko lokacin da ba su da ƙwallo ma, ko lokacin da ya kamata a ce sun kasance a wasu gurabe a filin wasa, ce duk tunani ya hana su yin wannan abin. Ya ce abin da wahala. Kwanaki biyu ne kaɗai ya samu tare da cikakkiyar tawaga suka yi atisaye, don haka ƙwarai da gaske da wahala, kuma yana ganin cewa ƙungiyar tana buƙatar ta ƙarasa jiki, musamman irin gudunmawar da suka bayar 'yan wasan a mintuna 45 na farko, dole ne su ƙara ba da irin wannan abu su kuma ninka shi a wasannin da suke tafi a gaban ƙungiyar ta Manchester United. Ya bayyana cewa dole ne a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United su yi ƙoƙari na ganin cewa sun yi aiki tare da inganta abubuwa da dama dangane da jerin 'yan wasan. Ya ce yana buƙatar dogon lokaci domin ganin cewar ya shawo kan waɗannan lamura kamar yadda mai horo Ruben Amorim na Manchester United ya bayyana. Kaji fa, shi da kansa ma yana gaya muku yana buƙatar lokaci da dama domin ganin cewar ya shawo kan abubuwa da dama na jerin 'yan wasan da suke cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Allah tun da ya fahimci aikin da yake gaban sa ya fara ɓata rai. Wallahi ya gane akwai gagarumin damuwa ne a United na ga maka. Amorim shi da kansa ya bayyana cewar matsalar shi ne 'yan wasan United matsalar su babba ma maganan yanke hukunce-hukunce ne a filin wasa. Ya ce kuma babban abin da yake damunsa shine waɗannan irin wannan maganan matakin yanke hukuncin baka isa, bai kamata a ce kana koya 'yan wasa da suke irin wannan matakin ba, ba a koya musu saboda sun iya. Kuma ka san ana maganan yanke hukunci irin wannan wanda ba za ku koya mutum ba shine a gaban raga, ya kamata ka san me za ka yi. Ya ce ana yin abubuwa da bai kamata a yi su a wani lokaci ba, kuma lokacin da ya kamata a yi su ma ba a yi. Ya ce dole ne a koma domin ganin cewa an shawo kan wannan abu.
Allah ga maka wannan ya gane cewa jan aiki sabon aiki zai abin da a Sporting ya gama, yanzu ya zo ya buɗe sabon shafi ne, don haka sai ya sake rubuta wannan littafin. Ya yi magana dangane da salo, ya ce maganar salo wai uku, 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiyar fili, uku a tsakiya, uku a baya kai. 'Yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiya, uku a gaba. Ya ce wannan ba shi ba ne matsala. Matsalan shine 'yan wasan su fahimci abin da yake so su yi, su fahimci wasan da yake so su buga. Shine abin da yake buƙata kuma su inganta abin. Ya ce wannan duk mai sauƙi ne. A wannan mataki akwai kalaman da shi Amorim ɗin yayi wannan wanda ya burge ni, shi sa ma na bar shi a ƙarshe. Cewa yi ba za su yi yunkuri na ganin cewa sun samu nasarori a wasanni ba. Yawwa, matakin da yake so shine dole ne su yi kasadan yin abubuwa. Yawwa, ya bayyana cewa a wannan mataki babu maganan yin wani abu illa iyaka su tsaya akan matakin abin da suke so su yi. Ba za su sauya domin ganin cewa sun samu nasarori a wasanni ba. Abin da ya faɗa shine in har suka sauya ba tare da yin abin da ya kamata sun kuma shawo kan matsalolin ƙungiyar ba, to yana da tabbacin cewar a shekara mai zuwa United za ta tsinci kanta irin wannan mataki tare da matsaloli irin waɗanda muke korafi akai a halin yanzu da ƙungiyar ta Manchester United take fuskanta. Ya ce dole ne su shawo kan wannan lamari kuma dole ne su inganta tawagar, dole kuma su inganta irin waɗannan gwagwarmaya da Manchester United take. Kaga tun a nan ne na kulle ƙofa na ce to tabbas wannan za a ji da shi. Ya nuna cewar babu ruwansa, ba zai sallamar da abin da yake so domin ganin cewar ya samu sakamako ba. Ko irin wannan gwagwarmayar za a yi ta yi, a yi ko wasa 10 ne duk a gama ta a wannan kakar. Idan ya zama na cewar ya gano bakin zaren, ya ɗauki zaren kuma ya saka a cikin allura, ya zama na cewar keken tana da tariya, sai mu je zuwa kawai. Abin da ya rage masa kenan a halin yanzu, kuma tunda har ya gane haka, wala magana ya riga da ya kare. Ku ba shi lokaci kuma ku yi haƙuri. Jamie Redknapp abin da yake faɗa kenan, Roy Keane shi ma ya faɗa haka, na haka mun Gary Neville shi ma ya kira lokaci wa Ruben Amorim, ku ba shi lokaci ku gani. Kuma ai haƙuri. Wannan haƙurin ba za ta fito kamar yadda aka yi nadaman haƙurin da aka yi wa mai horaswa Erik ten Hag a cikin sansanin Manchester United ba. Na san na biya ku bashin ku kan yanzu ai. Kafin da safe shugaban buga baya zo ce ba haka ba. Abi ba zai faɗa, na san halin sa ai. Ko shi ko Gambo Umar ya ce na bashi haushi hira da kwaso bayani kan Manchester United na watsar. To shine dai. Yanzu dai an kori Ten Hag, wallahi Gambo Umar ya daina kira na ma saboda an kori Ten Hag hankalinsa ya kwanta. An dawo ƙwallon ai, mu je zuwa. A to mu je zuwa. Eh, ina nan zaka zo ka same ni, Allah sarki. Kai mu tsallake Manchester United, akwai wani bashin a gabana a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kwarai da gaske sun samu nasara su ma, sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes har da ci 3-0 a wasan da suka fafata a daren Lahadin da ta gabata. Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Federico Valverde sun zira ƙwallo. Amma ka san waye shagya? Billahi allazi Arda Güler ne. Shine mayan in ga maka, shine mutumin da ya kasance ya shirya abubuwa, ya gina su, ya nuna cewar ƙwarai da gaske shi fa ɗan wasa ne mai nagarta. Ajiye shi da ake a bencin nan kusan kuskure ne. In ana buƙatar wani abu a bashi dama shi ma domin ya shiga cikin wannan tawaga ya gwada wa duniya ga abin da yake ɗauke da shi kuma ga abin da zai iya yi. Sosai ba kuwa. Ni tun farko da na kalli tawagar jerin 'yan wasa da shi mai horaswa Carlo Ancelotti ya ɗiba, abin ya bani mamaki. Na ce to ta ya za a yi wannan mai horaswan ana buƙatar sakamako, an san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi ɓarin maki, ta ya za a iya jera irin waɗannan 'yan wasa kuma yana buƙatar sakamakon. Sai da na ci gaba da bincike na ni kaɗai na je na gani ashe sun lissafin Liverpool ne a cikin kansa. Na ce oh haka fa, tabbas akwai Liverpool a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ce eh to yayi dabara. Eh yayi dabara saboda nuna mana muhimmancin wannan wasa, ƙwarai da gaske yayi dabara. Kuma gashi ɗan wasan da suka Arda Güler nan baka saka zage shi ba. Ina ga muku kullun hada balance ɗin nan a sashi. Yaya Muhammad ne yake cewa hada balance baya burge. Dani sai ba shi dama ya buga ƙwallo, duk da shi din ma na ga yanzu yana abin kamar yana tsoro, yana buga ƙwallon kusa kusa kawai, baya ɗaukan kasada ya dan gwada wani abu. Amma na ga maka kaga wannan yaron Arda Güler yana buƙatar lokacin taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din ƙwarai da gaske. Zai nuna iyakar iyawansa, zai kuma nuna nagartarsa a duk ranar da ya tsinci kansa a matakin da zai iya taka wuyan abokan kara ko shakka babu. Shine magana ta gaskiya kawai. Madrid dai ta fara wannan wasa kusan ta hanyar da ya dace, ta ɗan yi yunƙurin zira ƙwallo wanda Mbappe ya ma zira ƙwallo aka kama satar gida da sauransu, amma a lokacin da suke ƙoƙarin mamaye wannan wasa suna gwagwarmaya, suna neman ƙwallo, sai kaga kamar sun gaji, suna neman ƙwallon kamar suna jikinsu ya mutu ne, ko kuma a'a suna yi kamar suna ba su da lafiya ne ko mene, shine ban sani ba. A A yunkurin da suke na ganin sun samu ƙwallo kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Amma maganar nan duk maganar banza ne, saboda idan kai la'akari da nagartan 'yan wasa, wanda ko da yaushe mun yi maganar wannan nagartan 'yan wasa da ke cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya fa irga. Na ga maka nagartan 'yan wasan su nan fa yana taimakon su. Magana ta gaskiya kenan. Dan in ka duba, kamar da na faɗa, sun yi gwagwarmaya a farkon wannan wasa, sai da aka zo matakin da nagarta ya aiki, wanda ka duba lissafin da aka haɗa. Bellingham ya kwato ƙwallo, Vinicius Junior ɗauka, shikenan kawai ya saro ta Kylian Mbappe ƙwallo a raga. Mayu uku sun haɗu, nagarta ya fito ƙarara a fili, Madrid ta zura ƙwallo ta kuma samu nasarar shiga gaba a wannan kara. Shikenan magana ya ƙare. Ƙwallon na biyu ma menene? Nagarta ne, wanda suka iya ne suke cin bugun tazara. Federico Valverde, lokacin muna waya da Mubarak Bana, Federico Valverde ya sha ƙwallon, yana ta min jawabinsa kaza kaza ba mutuwa da nace masa kai dai ka gama. Yawwa, kai dai ka gama, shine kawai bayanin. Ƙwallon ɗauko kuma cikin sauƙi ɗan wasa Jude Bellingham, mutumi na ba, ya dasa ta daga ai yanzu mun dawo. Ina ga maka, haba malam, wanda suke hayaniya wani menene menene menene, ka dai gama yan yaro nan yanzu. Ƙwarai ko da gaske ya dasa ta da ka kawai an wuce wajen. Ka manta da su wani hayaniyan da su Mbappe su Vinicius, wannan yaro shine shakka. Amma dai shi ma a wannan kara gaskiya bai kai an rigule ba. Dan na ga maka yaron nan ya yi yunkurin haɗa damammaki, ya taka rawa domin ganin cewa ya nuna iyakar iyawansa a cikin wannan wasa, ya nuna bajinta daga lokaci zuwa lokaci, ya kuma nuna cewa ɗan wasa ne shi wanda fa tabbas yana buƙatar dama, musamman wasanni da Madrid za ta mallaki ƙwallo. Duk da wannan wasan gwagwarmaya da suka yi gaskiya ba wai dan sun wani samu sakamakon da sakamakon yayi kyau kan sakamakon ka kalli sakamakon kawai zaka ce ta yi kyau, amma an ka kalli asalin gundarin wasan zaka gane cewa ɗi da ɗan sauransu gaskiya. Dan inda sun haɗu da wata ƙungiya ne wanda ya zama na cewa tana da 'yan wasa masu nagarta, na ga maka da labari ya sha bamban. Magana ta gaskiya kenan. Amma gini ne kuma an yi sauye-sauye a cikin togar ƙungiyar. Eh, an yi sauye-sauye, manya-manyan 'yan wasan duk an hutar da su. Shine magana ta gaskiya a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma dai na ga maka gagarumin gwaji yana nan a ranar Laraba, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru. Wannan wasan kada su kuskura su buga irin wannan ƙwallon. Mubarak Bana yana mun baki wai su ne suka je filin wasa na Anfield suka zara ƙwallo biyar ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp, me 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 shikenan. Ana Slot ne zai rashin nasara ɗaya tak suke da shi a kusan wasa 20. Ku ci su mana idan kunya, shine abin da za mu jira mu gani. Amma dai a wannan wasa ka san ba mu isa mu tafi ba tare da jinjina wa ɗan wasa Federico Valverde na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba. Wannan bugun tazara ta cu ya taka rawar gani a gurbin da aka bashi, ya hawa da sauka a gurbin lamba biyu, sai ka rantse ka ce ma wajen ta yi masa kawai a bar shi a nan. Kwarai ku da gaske, saboda yayi aiki da ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan gefe nasa. Kana tunanin ma an baka duba da kyau zaka ce au Carvajal ya murmure ne, amma ba Carvajal ba ne. Federico Valverde ne, matashin dan wasa dan asalin ƙasar Uruguay da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta karɓo shi a cikin togar matasan 'yan wasa da ta ɗauko daga wannan yanki suka zo. Kuma a wani mataki ma sun yi gwagwarmaya na lissafin wa za su ajiye shi ne Federico Valverde ko kuma Marcos Llorente ɗan asalin ƙasar Sifaniya. Ɗan Sifaniya aka kora aka saka shi fa. Kaga ko duk wanda aka kore shi a ƙasar Sifaniya daga Real Madrid kuma ɗan asalin ƙasar Spain aka bar wanda ba ɗan Sifaniya ba, ka san akwai abin da aka gani tare da shi. Zinedine Zidane zaka godewa. Kamar yadda Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire ya tabbatar, ya ce tabbas Raul Asensio ya taka rawar gani. Nace masa ko shakka babu, yaron ɗan shekara 21 ne, amma wannan shine wasansa na farko a Real Madrid. Zaka rantse ka ce ai dama ya saba taka irin wannan rawa, kamar dama lokacin sa wajen sa ne. Da kakan shi zaka kawai a gida ki hankalinsa ko na minti guda baya tashi. Kuma ka san dama ƙwallon zamanin yanzu kenan, kada ka kuskura ka buga hankalinka. In ka kuskura ka buga hankalinka shikenan. Amma yaron hankalinsa a kwance yake, ya ba da gudumar da ake buƙata. Kuma tabbas a lokutan da ya tsinci kansa ana buƙatar yanke hukunce-hukunce masu kyau, ya yanke hukunce-hukunce ƙwarai da gaske a cikin sansanin Real Madrid. Kai kana iya rantsewa ka ce ma dan wasan tabbas dan wasa ne wanda ba wannan shine wasansa na farko ba da ya fara wa Real Madrid a daidai wannan lokaci. Amma a gefe guda, ba za mu tafi ba tare da jinjina wa gwani na ba a sansanin Real Madrid ɗin nan yana a tsakiyar fili ba, Jude Bellingham kenan. Kaga shi ya taka rawar gani a tsakiyar filin nan, ya mamaye ƙwallo, ya karɓo ƙwallo, ya tallafa, an ba da tallafi, an zira ƙwallo, saboda shi ya kwato ƙwallon da Vini ya sara wa Kylian Mbappe shayi. To kaga shi ya tallafa, aka ba da tallafi, aka zira ƙwallo ƙwarai da gaske. Kuma ya nuna iyakar iyawansa a tsakiyar filin nan, ya zira ƙwallo na uku kuma a cikin wannan karawa. Hasali kuma dan wasan tabbas ya taka rawa, saboda shi kaɗai kusan an tunkare shi ne. Carlo Ancelotti ya ɗora masa nauyin buga gurabe guda uku ne a wannan filin wasa. Amma ta yaron nan shi ke ne.
Na ga maka Kylian Mbappe dai to matsalarsa guda ɗaya kawai shine gaskiya baya taimakawa wajen tare gida. Ya dai ci ƙwallo kan dan cin ƙwallo. Shine kawai. Eh, kawai shine bayani. Shi kansa Mubarak bana ne muna wayan nan muna kallon wasa yana ga mu Mbappe baya san tare gida, nace a to abin da kuka zo kuɗin ku karɓo kenan. Amma dai ranar Laraba a gasar cin kofin zakaru na ga maka akwai jan aiki a gaban su, dole su ƙara jajircewa. Don wannan wasa tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Tana da matuƙar muhimmanci a gasar cin kofin zakaru yanzu ba, in dai har suna so su shiga cikin jerin ɗan wa ƙungiyoyi takwas na farko, to dole su jajirce kada ya zama da cewa sun tafka kuskure ko na minti guda a wannan kara. A ɓangaren mai horaswa Carlo Ancelotti na Real Madrid ya tabbatar da cewa sun sauya guraben 'yan wasan su na gaba, inda ya saka ɗan wasa Kylian Mbappe a gefe kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya da Vini Junior tsakiya, wato gurbin lamba 9, ya kuma bashi abin da yake buƙata, kuma ƙungiyarsa a cewar Carlo Ancelotti sun mamaye ƙwallo da kyau, sun kuma yi masa abin da yake buƙata, kuma tun daga karawa da Osasuna ya ji irin wannan abu, kuma ya ƙara jinsa a wannan wasa da suka fafata, wanda ya samu tabbacin haka dai ma kai tsaye. Ya bayyana cewar nan wasa Kylian Mbappe ƙwarai da gaske yana taka rawar gani a wannan gurbi na wato lamba 11 da suka bashi, kuma tabbas ya nuna wannan nagarta, musamman idan kai la'akari da cewa Vini Junior ya dawo ranar Alhamis ya buga wasa a kasarsa kuma a gaje yake, inda shi ko Kylian Mbappe yana nan a cikin sansanin Real Madrid, shi suka bashi dama ya wannan guje-guje da tsalle-tsalle a wannan ɓangare domin ganin cewa a ƙarshe Real Madrid ta tsira da wani abu a wannan wasa. Ancelotti ya jinjina wa Dani Ceballos na waɗa balance ba, ya jinjina wa Arda Güler gudumar da ya bayar, tallafin wato yunkuri na ganin an zira kwalla tare da haɗa damammaki, kuma tabbas ya bayyana cewar wannan karawa da Madrid ta karawa ne cikakke, sun ba shi abin da yake buƙata ƙwarai da gaske. Ya ce dole ne a wannan mataki 'yan wasan sa ya ci gaba da ɗora yadda a kansu domin ganin cewar sun ba shi tsira a daidai wannan gabar. Da aka yi mai tambaya dangane da ɗan wasa Aurelien Tchouameni da Lucas Vazquez a karawan da za su yi Anfield, ya bayyana cewar har yanzu dai ba shi da wata masaniya kan jerin 'yan wasan guda biyu, amma dai za su jira su ga menene abin da za su iya samu a wato bayanai kan maganar raunukan 'yan wasan kafin wannan karawa. A gefe guda, ma'ajiye wannan wasa, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Carlo Ancelotti, ko in ce Florentino Perez, ya yi bayani dangane da kyautar Ballon d'Or. Ana ga muku ya magana ko? To Florentino Perez ya bayyana cewa tabbas dan wasa Rodri fitaccen dan wasa ne kuma dan wasa ne na ƙwarai a duniyar ƙwallon kafa. Ya ƙara da cewa suna son sa. Kai tsaye faɗi wannan ya ce suna son sa. Amma magana ta gaskiya shine an rikita maganar jefa ƙuri'u na neman lashe kyautar Ballon d'Or. Ya ce Rodri ba na wannan shekaran ya kamata ya lashe kyautar Ballon d'Or ba, na shekarar da ta wuce ne. A cewar Florentino Perez kenan fa, ya ce suna buƙatar sauyi dangane da wannan salo na jefa ƙuri'u na maganar kyautar Ballon d'Or. Ya ce tabbas abin mamaki ne irin matakin da ƙwallo take ya zama da cewa an ba wa jerin 'yan jaridu daga wasu ƙananan ƙasashe wanda ba su da wasu miliyoyin mutane, mutanen su ma ba su kai miliyoyi ba, domin ganin cewar sun jefa ƙuri'a. Ka san Florentino Perez har kiran sunayen ƙasashen yayi, ya ce bai san ta ina, yawa bai san ta ina aka ba da dama wa waɗannan mutane suka jefa ƙuri'u ba, saboda ya ce da ba dun ƙuri'un da mutane daga ƙasar Uganda, Namibia da Albania tare da Finland suka jefa ba, da Vini Junior ya lashe kyautar Ballon d'Or kai tsaye. Ya ce dole ne a sauya wannan abu, yawa domin ganin cewar an samu mutane waɗanda suka dace a ba su dama su jefa wannan ƙuri'a na neman lashe kyautar Ballon d'Or. Ya ce wannan shine dalilin da yasa suka ƙi halartar kyautar Ballon d'Or. Kaga zama da cewa duk rahoton da muka karɓa kan wannan magana na Ballon d'Or haka yake, tun daga shi shugaban ƙungiyar da kansa ya gaya mana wannan jefa ƙuri'u ne bai musu ba, kuma da jerin ƙasashe Uganda, Namibia, Albania da Finland ba su jefa ƙuri'a ba, da Vini Junior ya lashe kyautar Ballon d'Or. Kyautar Ballon d'Or nan dai da Allah bar mu haka mu huta mana. Dala da Annabi kai mu ajiye Real Madrid a gefe guda a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. An yi tambaya wa Jules Kounde nawa. Jules Kounde da gama masifa a kansa, kaga Gavi shi ma ya ji ya ce ai wannan ƙwallon da aka zira wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na farko shine matsala, bai kamata a zira musu irin wannan ƙwallo ba. Ya ji yayi maganar banzansa kuma ya san da wake sauƙin abin kenan. To a wannan mataki shi ma Jules Kounde da aka mai tambaya dangane da ƙungiyar ta Barcelona, shin ko an gano ƙungiyar ne kam an karya alkadarinta a wannan kakar? Jules Kounde ya bayyana cewa kowace ƙungiya tana sharhi kan Barcelona tabbas, kuma suna aikin su ta hanyar da ya dace. Kungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Celta Vigo sun taka rawa, kuma su ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa gwagwarmaya suka yi a wannan wasa, magana ta gaskiya kenan. Ka san me? Su ma Barcelona fa ba sa sharhi akan jerin ƙungiyoyin ba ne, suna yi, kowa yana sharhin sa, amma su takaicin abin da ya dame su shine wai ta za a yi a ce dan baya man shi kadai ba za ku iya lashe wasa ba.
Na ga muku duk duniya a ko ina ne in kana da fitaccen ɗan wasa wanda a duniyar ƙwallon kafa wata 4 5 da suka gabata ba wanda ya kai shi, to dole kai gwagwarmaya idan baya nan, haƙuri kawai za ka yi, kai ta'adda Allah ya dawo da shi, kuma in ya dakare ƙara tafiya shikenan. Amma an ba haka ba, a rada dole ne ku shiga cikin tashin hankali. Ka ji kalaman shi ma an Hansi Flick ɗin, ransa ya lalace da sauransu. To yanzu kan da an riga an wuce wannan lissafin, ya koma kan tunkaran wasa da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brest a gasar cin kofin zakaru. Brest ko ƙwarai da gaske. To dan wasa wato Alejandro Balde an bayyana cewa bai cikakken atisaye ba tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na shirin tunkaran wannan wasa, yayin da aka bayyana cewa tabbas akwai alaman tambaya a kansa na wato tunkaran wannan wasa ƙwarai da gaske. Ronald Araujo an bayyana cewa zai iya dawowa karawa a cikin sansanin Barcelona murza wasa a ƙarshen mako mai zuwa, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Las Palmas, tunda na gan shi da ƙwallo tabbas ana cikakken atisaye da shi, kuma ya bayyana jin daɗin sa na dawowa tare da tawagar 'yan wasan Barcelona su kama atisaye baki ɗaya. Eric Garcia shi ma da Ferran Torres ana ganin karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest shine inda za su dawo su ci gaba da murza leda ƙungiyar ta Barcelona. Lamine Yamal a gefe guda an cire shi shi ma a cikin lissafin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest ɗin a halin yanzu. Dan ana ganin cewa Hansi Flick a wannan mataki a lissafinsa babu maganar ɗaukan kasada ko na minti guda. Ba ruwansa da wannan magana na kasada. Yawwa. Ya ce in dai ka ga Lamine Yamal ya ɗaura takalmi ya dawo, to tabbas ya murmure ne. Ya kammala murmurewa, ya samu cikakkiyar murmurewa mai nagarta, shine za a ba shi dama kawai ya shiga cikin tawagar Barcelona a ci gaba da murzali da tare da shi. Shine kawai ba'asin da mai horoson ya bayar a wannan mataki a cikin wannan rahotanni. Za mu yi dakon bayani daga bakinsa ƙwarai da gaske a lokacin da ƙungiyar ta shiga shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest din a gasar cin kofin zakaru. Eh, za mu jira mu ji, amma dai suna matuƙar buƙatar Yamal ɗin nan a halin yanzu, irin a guje ɗin nan ya dawo a guje a su kwana kawai ya shigo cikin ƙungiyar, a hau lissafi kawai ta yadda za a ba shi dama ya ci gaba da jan zaransa tare da murzali da wannan ƙungiya, dan suna matuƙar kewansa in ga maka gaskiya. Kawai shine. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A gefe guda a cikin sansanin Barcelona an tabbatar da cewa Hansi Flick ba shi da alamar tambaya ko na minti guda kan Jules Kounde. Ya yarda da dan wasan, ya gaya masa a cikin sirri tare da gaban magoya baya da kuma gaban 'yan wasan ƙungiyar na cewar ya gamsu tare da jin daɗin rawar da yake takawa, ƙwarewa da yake nuna a cikin sansanin Barcelona, kuma ya yaba masa na irin rawa da yake takawa wajen kula da kansa ta hanyar da ya dace saboda kada ya samu raunuka, inda ya bayyana cewa shi mutum ne wanda ya zama misali a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki. Kada ya dinga tafka irin waɗannan kurakuran, ya tafka kurakurai ba ruwan magoya baya, zagi zai sha. Yawa, ta za ka je kana nazari abu biyu uku? Ai na je ƙwallo ne muke magana da wani ɗan wasan baya, shi ma yana cewa wai bayan da ya iya kawai ya rasa lissafin sa ne a wannan wurin. Nace masa akwai yanda ya iya. Eh, akwai yanda ya iya. Me kuke yi idan kun tsinci kanku a irin wannan wurin? Cire ƙwallo kuke ba? To cire ta, buga ta waje, ba ka da asara ko na minti guda, ko shi mai horo son bai sai zage ka ba. Kuma wannan ƙwallo na farkon, kamar da na faɗa, tana da matuƙar muhimmanci a wannan wasan na sauyi akalan wasan gabaki ɗaya. Kuma ƙwallon na ita ta sauyi akalan wasan kaf, suka mayar da martani, kuma ƙungiyar ta wato Real Celta Vigo suka ƙara ƙwallo kuma suka doke Barcelona, suka tashi canjara, suka tsira da wani abu a wannan kara ƙwarai da gaske. To shine dai kai kafin mu bar Barcelona. A ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki an bayyana cewa tana nazari domin inganta contract Robert Lewandowski na akalla shekara guda, inda zai kasance a ƙungiyar zuwa shekara ta 2027. Abinda gudumawa zai baka kenan fa, taka rawar gani ba abin da ba zai iya baka ba duniyar ƙwallo. Kaga shi ma wannan zai samu contract ya ci gaba da jin zaransa, dan kaga a wannan kakar yanzu haka a watan Nuwamba da muke magana da kai, Lewandowski yana da ƙwallo 20. Kakan da ta gabata ƙwallo 26 kawai ci ba. Ka ƙwallo shida ne kacal tsakaninsa da yawan ƙwallayen da ya ci a kakan wasan da ta gabata. Yanzu su Nura Waila za su ce maka menene sunan Xavi ne matsala. Wallahi haka za su ga maka. To yanzu kan Xavi ya tafi, ga Hansi Flick ya zo. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin Barcelona daga yanzu zuwa wani ɗan lokaci, wato a cikin wannan kakan wasan, musamman kafin hutun bikin Kirsimeti da na sabuwar shekara za a tafi a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, Gary Neville, tsohon ɗan wasan Manchester United, ya bayyana cewa a wannan mataki idan kai magoya bayan Arsenal ne ko Liverpool, dole ne ka ji a jikinka cewa babu maganan kofan tafka kuskure a halin yanzu. Shi ya bayyana cewa ma ya fi mai da hankali kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ƙwarai da gaske, saboda su ne ƙungiyar da a kakan da ta gabata guda biyu suka yi yunkurin lashe wannan kofi. Wannan ya kamata a ce kakan wasan Arsenal ne idan har City ba za ta iya lashe wannan kofi ba. Kuma maganarsa haka yake.
Don ƙungiyar da take gwagwarmaya kakan wasa biyu a jere, muna cewa ai City ne matsala, City ne matsala. Kakan wasa na farko suka yi faduwar guzuma, suka yi taɓarin maki saboda raunin da ɗan wasa, wato menene sunansa, da William Saliba ya samu. Kakan wasan da ta gabata kuma an zo sai da aka zo gab da gab suka yi barin maki guda uku waɗanda suka ja musu asaran wannan kofi gabaki ɗaya karawa da Aston Villa. Kaga sun ɗauko hanya, suna tafiya akan matakin da ya dace. To wannan kakan da City take fuskantar irin wannan gwagwarmaya, idan ba su lashe kofin ba, sai yaushe za su lashe kofin? Ah, ka tambayi kanka, sai yaushe za su lashe wannan kofin? Yanzu ne fa, yanzu ne kawai. In ba su iya yi yanzu ba, shikenan sun yi asaran gagarumar damar da suka samu. Dan yanzu haka magana da nake maka, bayanai sun tabbatar da cewa kasuwar mu sun yi dan wasa mai zuwa na watan Janairu daga bakin David Ornstein, wanda ya kasance fitaccen masani ne. A wani mataki ma yana kera Fabrizio Romano wajen ka bayanai ma sahihan bayanai dangane da kasuwar musanyar dan wasa. Shi ma shi dai kawai ba ku san shi ba ne, saboda shi bai cika so mutane suna sanin sai fito ta jawabe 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 ba ne. Shi ba ruwansa, kawai aikin sa yake zuwa in dai jefa muku bayani shikenan ya tafi abin sa. Komai za su saka musu cikakken bayani a shafin su na The Athletic. Shikenan, in ka biya kuɗi zaka gani ka karanta labarin. Har kuɗi muke biya muna karanta wasu labarai, na ga maka. Kawai dan mu san me ake ciki kuma mu zo mu ga maka. A gefe guda, a cikin sansanin City, David Ornstein ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu za ta koma kasuwa, musamman ɓangaren cefano ɗan wasan tsakiya, wannan gurbin na Rodri. Suna buƙatan wani a wurin kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. To Arsenal fa me suke buƙata? Ɗan wasan gaba, to wane ne za su siyo? Gyökeres ba zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu ba. Su nemi mafita. Kamar yadda na faɗa, na ga Arsenal da na gani kakan wasan da ta gabata a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su, Nottingham Forest. In dai za su ci gaba da tafiya a haka, kuma jerin wasan da za su murza ba wasu masu ɗumi ba ne, za su samu wani abu. Ni da wani ɗan Arsenal ne muke magana yake ce min suna da fata mai kyau ne ma sam, tunda wasannin su ba masu ɗumi ba ne. Kamar da shugaban buga bani ka ko da Nuruddin ne muke magana da safe. Ni na manta. To, a cikin sansanin City ka dai ji Sadi Umar da abokinka Alhaji Sadi Umar da sanyin safiya ya kira da bakan maganar Rodri da ya ce wai abokinsa yana nan ya ce a sama masa lambar Rodri, ya kira Rodri ya ce masa ya maida wannan kyautar Ballon d'Or shine matsalar su a wannan mataki. Eh, ƙwarai da gaske. To, kyautar Ballon d'Or dai tana nan a cikin City, babu inda za ta. Lambar Rodri kuma dai gaskiya yanzu haka Alhaji Sadi Umar da kai da abokinka in muka je muka za mu samu muku lambar ma mu gari. Magana ta gaskiya kenan. Maganar lamba kan ayi haƙuri dai, wannan Ballon d'Or ta riga ta shiga fa. Yawwa. Ta riga ta shiga. Mutumin da yake da Ballon d'Or ne za ku yi addu'a ya warke kawai ya dawo. Duk ranar da ya warke kaɗa takalmin sa ya ce ba je zuwa, shikenan fa City ta dawo. Za kuma za a ci gaba da tafiya. Duk korafin da ake rashin zira ƙwallo da waye ga ƙwallo ɗaya biyu da halin ɗin ke ci a kansa za a ci gaba da zama, kuma Rodri yana tayawa a tare gida. Shikenan, dama shine abin da ake buƙata. To dai magana kenan a wannan mataki a cikin sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. In ba City ba Arsenal a cewar Gary Neville. Kuma ne ba mu ga alama ba a cikin sansanin Arsenal kafin karawansu da Nottingham Forest din. Eh, City kuma mun sani in dai ba Rodri ne ya dawo ba, to abokin Sadi Umar ba sai dai ya haƙuri gaskiya. Sai dai ya haƙuri kawai a ci gaba da garata. In an samu lamban wayan an kira, to shikenan, na Finu sun ɗauka sai a ci su. In ba su ɗauka ba kuma sai a ci gaba da lissafi kawai, a ci gaba da ɗaukan ɗumi a lissafin. Kai mu karkare ta a sansanin PSG, Nuno Mendes, Goncalo Ramos, Presnel Kimpembe duka sun yi cikakken atisaye tare da tawagar ɗan wasan PSG shirin su na tunkaran Bayern Munich, yayin da Lucas Hernandez kamar da bayanai suka tabbatar bai yi wannan atisaye ba a daidai lokacin da ƙungiyar ta PSG shirye-shirye suka fara ɗaukan ɗumi a cikin sansanin domin tunkaran PSG. Suna na 25 ne a gasar cin kofin zakaru, dole su dage domin ganin cewa sun samu wani abu a wannan wasa. Kuma kana ganin Kane ai, eh, Kane kenan. Bari mu jira mu gani lamarin zai kasance kai a wannan mataki ne ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.